Idan kana so dukkan masifar da zaka shiga ciki Allah ya kuɓutar da kai, duk bala'in da za a saka a ciki da tarkon makiya da mahassada da miyagu wanda ba su ƙauna Allah ya barka da rai da lafiya, ko kuma wanda ba sa son su ka ci gaba, so suke a kama ka a daure ka, duk tarkon da za a maka a duniya, alfarman Muhammadu Rasulullahi, in kai wannan sai ka tsallake shi da izinin Allah. Kuma abin bai da wahala, za ka iya ma 'ya'yanka saboda halin rayuwa. Yanzu siyasa za mu shiga ciki, baka san wani kulle-kulle ke cikinta ba. Ga wanda suke barin garin su su tafi guraren da suke da haɗari gurin neman kuɗi, ku ɗau wannan ku jaraba. Alfarma Annabi, sai ka riƙe wannan fuskar kana mata addu'a. Amma dan uwana, ka daure kai ma ka yi wa al'umman manzan Allah sharing, dan ba kai kaɗai na baba, baka san yinda aka yi wannan sirrin ya zo gurin ka ba. Tana yawa wani yayi posting ko yayi sharing, kai ma ka gani. Ka ɗauki wannan kai ma ka yi mutane sharing, ka jarraba. Kuma a yi wa Annabi salati, a yi wa Annabi salati, a yi wa Annabi salati. Yanda wannan sirri yake bai da wahala. Ana nemo sauran fura ne ƙwaya ɗaya ta wadda ta rage. Masu sai da fura wanda suke fitowa da ƙauye zuwa cikin gari tallar fura irin wadda ake tallan nan, to ana rago ƙwaya ɗaya tak wadda aka gama yawo, ita kaɗai ke ba a siyar ba, wadda gwauruwar fura kenan, wadda ba ta da uwa, ba ta da miji. Wannan ƙwaya ɗayan fura ita za ka samu. In Allah ya sa ka yi tambaya an rago ƙwaya ɗaya, mai fura ta ce ma an rago, kar ka ce mata ƙwaya ɗaya ta kake son ta rago, za ta baka ta banza. In an rago ƙwaya ɗaya, suna yawan rago ƙwaya ɗaya tak, a gama sai da kowace, amma ita ba za a saida ta ba, za a maido ta gida, sai dai a ba yara su dame su sha. Wannan ƙwaya ɗaya ita za ka samu. Sai ka samu zuciyar kaba ta tsakiya kenan, a murɗa a ciro ma kaba. Ai tana da zuciya. Duk wanda ka ce ma zuciyar kaba, idan yaro ne, in dan ƙauye ne, ya sani. A ciro maka wannan, su zaka haɗa wannan zuciyar kaba, ana ɗauko ta zama icce ne fari sal mai kyau, zaka daddatsa ka zuba a ciki, da shi zaka dama wannan furai, a zuba nono, a sa siga, a sa madara, amma komai ka sha. Wallahi so ɗaya ake shan wannan, amma duk masifar da ka sani, in Allah ya da yanda kaga Allah ya tsallakar da furan nan, alfarma Annabi Muhammad, kai ma sai Allah ya tsallakar da kai. Wannan shine da izinin Allah. Zaka iya samun zuciyar kaba tun yanzu, ka daddatsa, ka shanya shi ya bushe, ka aje, ka dake koma gari, ka aje shi, sai ka barbada a cikin, barbada a ciki, sai kasance in ka samu wannan furan ƙwaya ɗaya, sai ka dama ka sha. Wallahi wannan in dai ka sha wannan, albarkacin Annabi Muhammad, dina za a yi ma tarkon makiya da mahasada su sa ka gaba, suna son ka wulaƙanta, suna son su kama a kama ka a daure, albarkan Muhammadu Rasulullah sai Allah ya tsallakar da kai. Wannan mujarraban ne, na baku dalilin Annabi Muhammad. Wanda ya ji daɗi yau al'umman manzon Allah sharing domin ta karu da abin da na bayar. Duk wanda ya yi wannan, alfarman Annabi Muhammad, sai Allah ya bashi kariya. Sai Allah ya baka kariya akan dukkan wani sharri da za a yi. Sai Allah ya baka kariya akan iyalanka in ka ba su wannan suka sha. Kuma ko ludde ɗaya ka ba mutum ya sha, wallahi sai ya samu wannan kariya, alfarman manzon Allah. Kuma kaga dai ƴar karama ce, ba wata mai yawa bace ba, amma tana abubuwan da suke da matuƙar tasiri a jiki. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah, daga almajirin Khalifa. Kare min kallo da kyau, zaka ci gaba da man addu'a. Allah ya bar mu da manzon Allah.